Wane dalili? Saboda duk ɗa yana da haƙƙi uku akan ubansa, in ji Annabi. Na farko, idan za ka yi aure, ka auri uwa ta gari don ɗanka, ‘ya'yanka su zama mutanen kirki. Shi yasa manzo Allah ya ba mu dama, amma sai jawo hankalinmu. Tunkahul mar'atu li arba'in: li jamaliha, wa li maliha, wa li hasabiha, wa li diniha. Amma da ƙarshe sai ce mana: alaika bi zati dini taribat yadaka. Yace ana auren mace saboda abu huɗu. Limaliha, ita mai kuɗi ce, ka aure hajiya sai ka huta. Ana yi, ba laifi, in ji Annabi. Wali jamaliha, ana auren mace saboda kyanta, ƴaƴanka duk su kyau, ba laifi. Wali hasabiha, ana auren mace saboda darajar gidansu, girman gida, shi ma ba laifi. Sannan wali diniha, ana auren mace saboda riko da addini, ba karatu ba. A lura da kyau, ko matarka ta haddace Qur'ani, tana taka haƙoƙin Allah da haƙoƙinka, to wannan ba mai addini ba ce. Amma Allah sa ido ɗaya gare ta, amma dai ta san haƙoƙin Allah, tana kiyayewa da naka, to ita ce Annabi yake magana. To sai ya ce mana ka ƙyale kyau, ka ƙyale kuɗi, ka ƙyale girman gida, duk abu ne mai ƙarewa. Kuɗi yana ƙarewa, kyau akwai level ɗin da ake kaiwa yana ƙarewa, haka girman gida. To sai Annabi ya ce: alaika bi zati dini, ɗauki ma'abuciyar addini, taribat yadaka, hannunka zai ni'imtu. To ma'abuciyar addini ɗin nan, ‘ya'yan da za ka haifa za su fito masu kyau. Shi yasa ya gaya masa sahabbai, ya ce: iyyakum wal habra ad-dimal. Qalu: wa ma habra ad-dimal ya Rasulullah? Qala: al mar'atu al hasana fi manbati su'i. Manzo Allah ya ce ka shaidin ku da alayyahu na bola, alayyahu a bola kar ku ɗiba. Kuma alayyahu a bola ya fi kyau, ya fi kyau, domin ai bola yake nema, taki kenan. Za ga ya green, green din ma dark, dark green. To Annabi ya ce kar a ɗiba. Wace ya Rasulullahi, menene alayyahu a bola? Ya ce almar'atu hasana fi manbati su'i, kyakkyawar mace a mummunan gida, ubanta, saboda ƴaƴanku sai su lalace. Mace na haihuwar ubanta, tana haihuwar ƙannan ubanta, tana haihuwar yayyanta ko ƙannanta da sauransu. To in za ka yi aure, ka san wane gida za ka yi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, idan ɗanka an haifan ma ɗa, haƙƙi ne ka zaɓa mai suna na kirki. Kar ka sa ma ɗanka sunan da babu. In an je ƙiyama zai muhasaba da kai gaban Allah. Saboda haka ka nemi albarka cikin suna na bayin Allah. Akwai sunayen Allah, akwai sunayen mala'iku, akwai na annabawa, akwai na sahabbai. Manzo Allah ya ce: la yadurru ahadakum man kana fi baiti Muhammad wa Muhammadani wa salas. Ba zai cutar ba ɗayan ku ya zama akwai Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, Muhammadu Salisu, kai ta sawa har Ashiru. Albarka da alhairi zai ta sauka gidan, ko ba zai cutar da gidan ba. Alfara ne ce tayamman bihi wani tabarruka bismihi, ka nemi albarka cikin sunan Annabi. Shau ya ce al'ismu ya ta'assar, suna yana yin tasiri. Sai kai niyya ka ce ka sa sunan Muhammadu saboda neman albarka na Muhammadu. To cikin ɗabi'un Muhammadu, wannan ɗan naka sai ya samu wani ɗabi'a wanda zai keɓantu da shi. To don haka ake son sunaye na ƙwarai.